Saboda haka Baffa Hotoro, ƙuruciya na damun ka. Zagina da kake yi da jahilci, ka zo zaure na, wallahi zan karantar da kai. Karantar da kai, ina da zaure a Jos, ka zo. Sama da shekara 30 ina da zaure. Zan karantar da kai Ahalari, in ka gama ka zo ka yi Ishimawi, in ka gama ka zo ka yi Izziya, in ka gama ka zo ka yi Risala, ka gama ka zo ka yi Askari, Fathul Jawad, ka gama ka zo ka yi Muktasar, ka ɗaya abu. Zan karantar da kai tafsirin Alkur'ani daga Fatiha, daga Bakara har Nasu, wallahi tallahi. Duk hadisan da kake so zan karantar da kai. Matsalar ku ba ku da shugaba. Dole kun ga dama za ku zage shi, ku ce jahili, ku zagi kowa. Wannan zagin da kuke yi zai koma kanku.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, yau na yi ƙoƙari na sama wa Malam Burhan lokaci, na yi ta gwagwarmaya saboda abubuwa masu mahimmanci da suka fi shi Burhan ɗin mahimmanci gaskiya. To amma sai nake ganin in taimaka dai, in ɗan sama masa wani ɓangare na lokaci na, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya amfana da abin da zai ji daga bakina na faɗakarwa da kuma gyara kayanka, wanda baya zama sauke mu raba ko? To in Allah yadda, bayan wannan ƙoƙari da na yi, na samu lokaci wanda insha Allah ba zai wuce minti 40 ba, na ɗan samu na yaga wa shi Malam Burhan. Malam Burhan, ga jawabanka kuma za mu bi su dalla-dalla insha Allah ta'ala. Duk inda muke ganin kana da buƙatar a ɗan yi maka wato wasu jawabai, to insha Allah ta'ala za mu yi maka bi iznillah.
Saboda haka Baffa Hotoro, ƙuruciya na damun ka. Zagina da kake yi da jahilci, ka zo zaure na, wallahi zan karantar da kai. Karantar da kai, ina da zaure a Jos, ka zo. Sama da shekara 30 ina da zaure. Zan karantar da kai Ahalari, in ka gama ka zo ka yi Ishimawi, in ka gama ka zo ka yi Izziya, in ka gama ka zo ka yi Risala, ka gama ka zo ka yi Askari, Fathul Jawad, ka gama ka zo ka yi Muktasar, ka ɗaya abu. Zan karantar da kai tafsirin Alkur'ani daga Fatiha, daga Bakara har Nasu, wallahi tallahi.
To, gaba ta farko kenan ni da na fara saurare, shine Malam Alburhan yana gayyata ta majalisinsa wanda shekara 30 yau yana karantarwa a wannan majalisi nasa a jihar Jos ko a garin Jos. Yana da majalisi da yake karantar da ɗalibai, kuma yana gayyata ta a matsayin ɗalibi don in samu in yi karatun wasu littattafai. To babu laifi, babu laifi, zan amsa ita wannan gayyata, saboda ai ilimi abu ne mai tsada, abu ne mai daraja. Ai ba laifi ba ne, wato ko da ina maka kallon wato wanda yake da ƙarancin bincike, ko ina maka kallon ɗalibin ilimi mai rauni, Malam Burhan, ai a ilmance ba wani abu ba ne idan na zo na zauna a cikin majalisinka na saurari karatunka, ai ba wani abu ba ne. Ai shi ilimi dama mutum baya zama mai ilimi sai ya fa'idanta daga wanda yake gaba da shi, ya fa'idanta daga wanda yake sa'ansa a ilimi, ya fa'idanta har daga na ƙasa da shi. Har wanda yake ƙasa da kai ka zauna a gabansa inda yake karantarwa ka saurari karatu, sai ka samu fa'ida. Ai ilimi abu ne mai daraja, ilimi ai kogi ne, ilimi kuma ba kama sauran harkoki ba. Ina fata ka fahimce ni. Zan iya zuwa in zauna a gabanka kuma in fa'idanta ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan ba wani abu mamaki ba ne in dai a harkar ilimi ce, A wajen ɗaliban ilimi sun san wannan. Kuma ko iyakacin albarkar da take wurin da aka zauna ana karanta ƙala Allahu ƙala rasuluhu, ko mutum ya zauna ne kawai saboda wannan albarkar da take tattare da wannan wuri wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ai ya isa dalili, ai ya isa dalili. Eh, ni ina ganin ƙimar ilimi, ina ganin darajarsa. Ko me kake karantarwa, Malam Alburhan, kuma komai raunin iliminka, kuma duk yanda nake ganin rauninka, ni ba wani abu ba ne, zan iya zama a gabanka. To, a inda matsala take, Malam Alburhan, shine sharaɗi ɗaya ne kawai ni zan faɗa. In dai ni ka cika min shi wannan sharaɗi, to insha Allah ta'ala za a ganna a Jos, za a ganna a majalisin Malam Alburhan, za a ganna a tsakiyar ɗalibansa, ina sauraron karatu a hannun Malam Alburhan. Ba wani abu ba ne wannan, ni a waje na abun alfahari ne. In dai karatu ake yi a wajen, zan zauna. Eh, zan zauna. Ina fata ka fahimce ni. Kuma insha Allah ni zan fa'idanta ko kuma kai ka fa'idanta. A tsakaninmu dai ba za a rasa wanda zai fa'idanta ba. Eh, ko ni in fa'idanta da ku, ko kai da ɗaliban naka ku fa'idanta da ni ƙarƙashin littattafan da kake karanta musu ɗin. To amma sharaɗi na guda ɗaya shine wani hadisi ne da ɗan uwanka Kantana ya ce wannan hadisin yana cikin Bukhari, ni kuma sai na rantse da Allah, na ce na rantse da Allahn da ya ɗaga sama babu al'amudi. Na ce na rantse da wanda ya halicce ni ya busa min numfashi nake yawo a doron ƙasa. Na ce babu wannan hadisi la a Bukhari la a Muslim. Na yi rantsuwa da Allah na ce ƙarya ne, babu wannan hadisi. Abin da ya sa na tsananta har na ce ƙarya ne, saboda ana magana ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗauki magana a jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ba ta da tushe, ba ta da asali. To wannan akwai buƙatar a yi amfani da ƙarfi sosai, a yi magana mai ƙarfi mai ƙwari wacce za ta tunkuɗe wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce Malam Kantana, wane ne Kantana? Me cikakken sunansa na manta, ko Abubakar ne? Na ce Malam Abubakar Kantana ƙarya yake yi cikin wannan hadisi da ya karanto. Na ce babu wannan hadisin la a Bukhari la a Muslim. Na ce jone-jone ne ya yi na labaru daban-daban na hadisai daban-daban. Ya tada wani hadisi guda ɗaya kuma ya yi ƙarya ya ce wannan hadisin yana cikin Bukhari ko Muslim. To Malam Burhan, zan zo majalisinka, amma kafin in zo ina so ka nuna min inda wannan hadisin yake. Bari in kunna ma hadisin ka ji. In dai ka iya nuna min inda wannan hadisin na Kantana yake, to wallahi zan zo majalisinka, zan zauna, ba wani abu ba ne, ayi Akhdari din, ayi duk littattafan da ka lasafta har zuwa Muktasar, duk ayi, ina zaune, ko dai ni in fa'idanta da ku ko ku ku fa'idanta da ni. Ina ba ta ka fahimce ni, inda na tarar ba ku fassara daidai ba, ko inda na tarar shekara 30 ba ku gane wurin ba, sai in gyara muku. Kun ga zuwa na yi muku amfani, ko kuma ni in samu wani abu wanda da ban fahimta ba in ji daga wajen ku. Kaga haka ilimi yake, ba wani abu ba ne. Amma ga sharaɗi na shine wannan hadisin na rantse da Allah na ce ƙarya ne, babu a Bukhari babu a Muslim. Ƙarya Kantana yake yi, ƙarya Kantana yake wa Bukhari, ƙarya yake wa Muslim. Wallahi babu wannan labari a cikin waɗannan littattafai a irin wannan siga da Kantana ya karanta. Idan kai Alburhan, tunda shi Kantana ya kasa kawowa, idan kai Alburhan ka kawo min wannan hadisin, to shikenan za a ganna a majalisinka insha Allah ta'ala. Kuma shi Kantana ma abin da na ce masa, ai ce masa ne in ya kawo hadisin zan koma ƙarƙashin Alhaji Sani Jingir, zan shiga ƙungiyar Alhaji Sani Jingir, zan koma ƙarƙashin wannan ƙungiya tasa, ko ba haka ba? A ɗan yi min ɗan rawani na, sannan a nuna min yadda ake biyayya sau da ƙafa ga shi Alhaji Sani Jingir. Ko ba haka ba? Wasu sun ce ba ni da biyayya, ba zan iya wannan ƙungiyar ba. Na ce ai komai koya ake yi, komai koya ake yi. In dai ni aka kawo min wannan hadisin a cikin Bukhari ko Muslim ko kowane littafi na hadisi, yanda Kantana ya karanta hadisin nan aka kawo min, to shikenan. Na farko dai zan je majalisan Burhan a garin Jos. Na biyu, zan cika wa Kantana alkawarin da na yi masa na zama ɗaya daga cikin mabiyan Alhaji Sani Jingir. Za a ɗan yi min ɗan rawani na nima in shiga cikin tafiyar. Abubuwan da duk ban iya ba, ba matsala, a hankali a hankali duk sai a koya min. Ga hadisin nan, bari ku ji abin da Kantanan ya faɗa, ni kuma na ce ƙarya ne.
Saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam
Hadisi ingantacce a cikin Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, me muje?
Kharaja fi lailatul ula min ramadana
Kharaja fil lailatul ula min ramadana
والثانية والثالثة فصلى بأصحابه.
والثانية والثالثة فصلى بأصحابه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin daren Ramadana, daren farko sai ya fito, sai ya nafila a cikin masallaci, sai sahabbai suka zo, sai suka bi shi sallah. Sai ya fito na biyu, sai aka
Wannan hadisin da Al-Burhan ya karanta a haka ɗin nan har zuwa ƙarshen hadisin, ba sai na kunna kun ji har ƙarshen ba, ga hadisin nan tunda na riga na yi posting ɗinsa, yana nan a shafi na. Wannan hadisin na ce ƙarya ne, na rantse da Allah babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim. Na ce jonan jone ne a Kantana yayi na hadisai daban-daban. To zan zo majalisin Burhan, amma kawai ni sharaɗi na kafin in zo shine a nuna min inda wannan hadisin yake. Fil Bukhari anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja fil lailati al-ula min Ramadan wa thaniyati wa thalitha wa salla bi ashabihi. Wannan hadisin har zuwa ƙarshen hadisin, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu abin nan, sallu fi buyutikum fa inna khayra salatil mar'i fi baiti. Yanda Kantana ya jero wannan hadisin, na rantsa da Allah babu. Daka na farko, idan Kantana ya kawo min hadisin nan, zan fara yin kafara. Zan yi kafarar rantsuwa, fa it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Zan yi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. Ina da zaɓi a ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. Idan ban samu ba kuma, faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam, salasati ayyam, zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Idan ban samu ɗaya daga cikin waɗancan guda uku ba, it'amu asharati masakin aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, in ban samu ɗaya daga cikin waɗannan uku ba, sai in yi abin nan salasatu ayyam, siyamu salasati ayyam, sai in yi azumi na kwana 3. In na gama wannan kafara, sai in tafi majalisin Al-Burhan a garin Jos. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, sai in samu ɗan rawani na in zo in zama ƙarƙashin jagorancin Sani Jingir. Kaga abubuwa guda uku kenan a gabana. Ni kuma abu ɗaya nake nema, shine kawai a ɗauko hadisin nan a karanta min inda yake. Wannan hadisin na Kantana kawai shi za a ɗauko a karanta min, ya a karanto hadisin nan a cikin Bukhari.
Saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama kharaja fi lailatul ula min ramadana was-saniyati was-salisa fa salla bi ashabihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin daren Ramadana, daren farko sai ya fito, sai ya nafila a cikin masallaci, sai sahabbai suka zo, sai suka bi shi sallah. Sai ya fito na biyu, sai aka karu, sai ya yi sallah da jama'a, suka bi shi sallar nafila. Sai ya fito na uku, sai jama'a ta karu, sai ya jagorance su sallah, suka bi shi sallar nafila. Kaga wannan hadisi yana nuna ya halatta yi sallar nafila a masallaci kenan ko? Summa izdahama almasjid fi lailatir rabi'a, sai a dare na huɗu masallaci
Kun ji? Thumma izdahama almasjidu fil lailati rabi'a. To mu je.
Cika makil, ana jiran annabi, falam ya kharuj sallallahu alaihi wasallam.
Falam yakhruj sallallahu alaihi wasallama. Mu je Kantana.
Sai zama annabi bai fito ba.
Suka jira, suka jira, suka jira, falam ya kharuj, annabi bai fito ba. Hatta hasiba ba'dul gafilina babahu bil hasba, haka hadisin ya ce. Har sai da wasu masu gaggawa cikin sahabbai suka ce ko yayi bacci ne, ko ya manta ne, suka ɗebi tsakuwa suka je suna jifan ƙofar gidan manzon Allah. Ba dan cin mutunci ba fa, in yayi bacci ne wannan karar jifar ta tada shi, in ya manta ne wannan karar jifar ta tunatar da shi. Fa kharaja ilaihim mughdaban, sai annabi ya fito daga cikin gida cikin fushi, cikin fushi, hakan nassin hadisin ya ce. Annabi ba mai fushi ba ne, amma a ranar da fushi ya fito sai ya daga labule, sai ya hango su a masallaci, sai ya ce musu: ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu lam yakfa alayya makanukum hadha. Yace ku sani, ba wai ban san kun zo kun taru a masallacin nan ba ne, ina sani da taruwan ku. Wa amadan fa'altu zalik, da gangan naki fitowa. To me umarnin da zaka ba mu? Sai annabi ya ce maza fa ba mata ba. Sai annabi ya ce musu: fa sallu ayyuhan nas fi buyutikum. Ni na faɗa.
Wallahi tallahi kai ka faɗa. Wallahi tallahi kai ka faɗa. Wannan hadisin yanda kanta ne ya karanto shi daga farko har zuwa nan, wai shine ƙarshen hadisin. Na rantse da girman Allah da numfashi na ke hannunsa, wallahi tallahi babu wani littafi da za a iya buɗowa a karanto hadisin nan yanda kanta ne ya karanta shi. Amma in akwai, shi kantana ne bai sani ba, amma Malam Burhan ya san inda hadisin yake, zai iya karanto mana wannan hadisin a irin wannan jerin gwano da wannan tarkibi da wannan tartibi da wannan lafazi da wannan ruwaya da kantana ya karanta. Idan Alburhan zai iya, to in dai aka yi haka aka nuna hadisin nan a duniya, aka nuna inda wannan hadisin yake yanda kantana ya karanta, to ni kuma na rantse da Allah abubuwa guda uku za su hau kaina. Na farko dai zan fara yin kafara, sai na yi kafara ta abun nan, kafara ta rantsuwa kama yadda na yi bayani. Na biyu, zan je majalisin Malam Burhan da ke garin Jos. Zan je wannan majalisi da za a yi waɗannan karatuttuka da ni na littattafan da Malam Burhan ya faɗa. Duk da dai ya manta bai haɗa da Taisirul Allama ba, amma ya ce da Akhdari da waye da waye da waye da waye har Muktasar duk zai karantar da ni. Eh, na ga wani a comment section ya ce masa, malam ka manta baka sa da Taisirul Allama. Eh, ya kamata a ce Baffa Hotoron nan ai masa Taisirul Allama. Da alama ina da buƙatar Taisirul Allama. To kaga abu na biyu kenan, zan je majalisin Taisirul Allama. Abu na uku shine zan nemi ɗan rawani na, dama ina da shi. Ina da shi kuma na iya rawani sosai, kuma shaida ne. Da haka abin da ya rage mun kawai zan ɗauko ɗan rawani na in ɗaura, zan zama cikin mabiyan Alhaji Sani Jingir. Waɗannan abubuwa guda uku su za su wajaba a kaina bayan an kawo min wannan hadisin. To wannan kenan. Da haka Malam Alburhan, mu je.
Saboda haka babba hoto rubuce na ba ko sha da sai na dushe shugaban su. An ina dushe shi, ina dushe shi. Ka gama ka zo ka yi Izziya, in ka gama ka zo ka yi risala, ka gama ka zo ka yi Askari, Fatahul Jawad, ka gama ka zo ka yi Muktasar, ka ɗaya abu. Zan karanta da kai tafsirin Alqur'ani daga Fatiha, daga Bakara har Nasu, wallahi tallahi. Duk hadisan da kake so zan karantar da kai. Matsalar ku ba ku da shugaba. Dole ku ga dama za ku zage shi, ku ce jahili, ku zagi kowa.
Yawwa, to ga wannan gabar, ya ce matsalar ku ba ku da shugaba. Matsalar mu ba mu da shugaba. Ya zaka ce ba ni da shugaba? Ni da ma a Najeriya abin da na fi shahara da shi ake faɗa da ni a kai shine abin da ya shafi biyayya ga shugabanni da rashin yin fito na fito ga shugabanni. Baka ji ana faɗa da ni akan wannan topic ɗin? Ina cewa haramun ne ma a haukan mimbari a ci mutuncin shugaba in dai yana da riga ta shugabanci, in dai sunansa shugaba, gwamna, kwamishina, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, kaza, in dai yana da wata riga ta shugabancin al'umma. Baka jin ana rigima da ni a Najeriya da mutane daban-daban suna cewa za a iya cin mutuncin shugaba akan mimbari, ina cewa a'a.
Ai ni an san ni da biyayya ga shugabanni, an san ni kuma da tabbatar da shugabancin shugabanni. Wanne shugaban kake nufi? Sani Jingir? To na gaya maka hanyar da za ka bi idan kana so in zama ƙarƙashin Sani Jingir. Eh, inda kana so in zama ƙarƙashin Sani Jingir ne ma bayani. Shine wannan hadisi da Kantana ya karanto, ni kuma na rantse da Allah na ce duk duniya babu wannan hadisin. To shi za ka kawo min. In dai ka kawo wannan hadisin, to shi kenan a shugaba Sani Jingir da kake so in zama ƙarƙashinsa, to shi kenan zan zo in shiga ƙarƙashinsa. Amma ni ai idan maganar biyayya ga shugabanni da tabbatar da shugabancin shugabanni, ai ni ba za a yi mun gori ba. Eh, ni ina da wannan aƙida, aƙida ta ce manhajina ne, wanda na koya daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, as-sam'u wa ta'a, yin biyayya sau da ƙafa da mutunta duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ragama ta jagorancin al'umma. Sarakuna ne ko kuma shugabanni na siyasa ta demokaradiyya ɗin nan da suke shugabancin Najeriya, daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan kansila. Ina da aƙidar cewa waɗannan shugabanni na ne, kuma ina da aƙidar ba su haƙƙi na duk wani haƙƙi da hadisai suka nuna cewa haƙƙi ne da ake bawa duk wanda yake da riga ta shugabanci. Ina da aƙidar ba da haƙƙin shugabanci ga sarakunan daula ta Usmanu ɗan Fodiyo. Ina kallon su a matsayin shugabanni, ina ganin wajibi ne a yi musu as-sam'u wa ta'a, ina ganin wajibi ne a yi musu biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba, ina ganin wajibi ne a mutunta su, a girmama su. Wa ya rage ban yarda da shugabancinsa ba? Alhaji Sani Jingir. Ta ya za a yi in karɓi shugabancin Alhaji Sani Jingir in zama ƙarƙashinsa? Shine kawai a kawo mun wannan hadisin da Kantana ya kawo, ni kuma na rantse da Allah na ce duk duniya babu hadisin. Na rantse da Allah hadisin da Kantana ya karanta duk duniya babu. In dai aka kawo mun, to zan shiga ƙarƙashin Sani Jingir, zan ƙara da Sani Jingir a cikin shugabannin da na yadda da shugabancin su, kuma waɗanda zan yi wa as-sam'u wa ta'atu fil ma'ruf, waɗanda zan yi musu biyayya sau da ƙafa cikin abin da ba saɓan Allah ba. Ka gane Kantana?
Wannan zagin da kuke yi zai koma kanku, kuma ba za ku zauna da duniya lafiya ba. Saboda haka ina maka nasiha kan su ka koma ka je ka samu malami ka zauna ka yi karatu. Neman
Ba za ku zauna da duniya lafiya ba in dai ba ku da shugabanni ko ba ku a ƙarƙashin shugabanni. Waɗannan shugabanni to ya bayyana dai wa kake nufi. Amma dai ba shugabanni ba, in dai shugabanni ne, to ai ni na shahara, kowa ya san ni da wannan. Kowa ya san ni da wannan, ina hana cin zarafin shugabanni akan mimbari, daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. Ina ganin su a matsayin shugabanni, ina cewa ai musu biyayya ko azzalumai ne. Ina cewa haramun ne a ci zarafinsu akan mimbari. Ina cewa haramun ne a fito na fito da su ko da baki ko da makami. Ina karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina kafa hujja da su. To da haka ni kowa ya san ni, ya san matsayata akan shugabanni da shugabanci. Me ya rage kake nufi kenan? Wa kake magana akai, Malam Burhan? Kana magana kan Alhaji Sani Jingir. Shi kuma Alhaji Sani Jingir, na gaya maka hanyar da zaka bi ka shigar da ni ƙarƙashin shugabancinsa. Zaka iya shigar da ni ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sani Jingir idan ka kawo mun wannan hadisin da nace duk duniya babu shi, hadisin Kantana. Wannan hadisi na Kantana da nace duk duniya babu wannan hadisin. Tun dai an kawo mun wannan hadisin na Kantana, an nuna mun a inda yake a cikin Bukhari ko Muslim ko Sunan ko Masanid ko Ma'ajim, ina fata muna fahimta, ko al-Ma'ajim ko duk wani littafi na hadisi wanda yake kunshe da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda aka nuna min inda wannan hadisin yake, to insha Allah ta'ala zan koma ƙarƙashin Alhaji Sani Jingir. Bayan shugabanni na na Najeriya da na yadda cewa shugabanni na ne, nake musu biyayya, nake kafa hujja da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to zan kuma ƙara da Alhaji Sani Jingir. Amma ba sai ka kawo min wancan hadisin. Wancan hadisin da har yau nake rantsuwa cewa babu shi duk duniya. Kun gane?
Na ce a tara izalar Jos. Izalar Jos, wai me kuke so? Ba ni kuke so ku kayar ba? Izalar Jos, ba ni ne na zame muku matsala ba cikin 'yan kwanakin nan? Ba ni ne kuka rasa yadda za ku yi da ni ba, 'yan izalar Jos? To bari in gaya muku yanda za ku kada ni. Wannan hadisin na Alhaji Kantana, wannan hadisin na Malam Kantana za ku kawo min. Wallahi idan kuka iya ɗauko littafi kuka karanta inda wannan hadisin yake na Malam Kantana, yanda Kantana ya karanta hadisin nan, in dai kuka iya karanta inda hadisin yake a haka, to ni wallahi kun kada ni. Ni fa nake taimaka muku, ina gaya muku yanda za ku bi ku kada ni. To me ya hana ku ku aikata?
Suna da rashin kunya babu inda zai kai ka. Ni na fi ƙarfin ka, na fi ƙarfin ka ce mun jahili, amma dan ka faɗa ba kai ka fara ba. Daga cikin almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Shar, yana da shi sakatarorin Annabi 11. Yaro ne matashi wanda bai da mai mai faɗa. Yana cikin sakatarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam 11, sai na shi ne shugaban su. An saukar da aya wa kana Allahu ghafurur rahima. Manzo Allah ga rubutu, sai ce Abdullahi zo ka rubuta mu. Da ya tashi rubuta ayan sai rubuta wa kana Allahu haliman shakura. Lokacin Alqur'ani babu, Alqur'ani ba haɗe yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka je kan dutse da kan bishiya nan zaka samu ayoyin Qur'ani. Sai na Aliyu ya zo kan dutse sai ga ayan da aka saukar a su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi ya rubuta. Sai na Aliyu ya ce ya Rasulullah, wannan ayan ne a ƙarshen ta kace mana wa kana Allahu ghafurur rahima ne ƙarshe. Manzo Allah ya ce haka Allah ya saukar mu. Eh to ai na ga wa kana Allahu haliman shakura ne ƙarshe. Manzo Allah ya ce Abdullahi ne ya rubuta, kira mu shi. Sai na Aliyu ya je kira Abdullahi. Manzo Allah ya ce me ka rubuta anan ƙarshen ta? Yace haliman shakura. Yace me nace aka saukar mu? Yace ghafurur rahima. Yace me yasa kai haka? Yace gyara na maka. Manzo Allah ya ce ni? Yace kai. Manzo Allah ya murmushi yace ina rantsuwa da Allah kasa ba za ta karbe ka ba duk lokacin da ka mutu. Abu Ubaida bin Jarrah yace tunda naji manzo Allah ya faɗi haka da rinka bunsa, ya je ya mutu a ƙasar Iraki. Yace in aka binne shi fara'aituhu manbuzan alal ard, sai ga kasa ta watso shi haka anguraye suka cinye shi. Ku zagi malami ko almajiri ba kai ka fara ba, akwai kakan ka rufe ne. Abubuwa sun faru a cikin.
To ga wani hadisin ma an sake samu. Ga hadisin Al-Burhan. To amma kada kuma assignment ɗin yayi muku yawa. A dai bashi akan hadisin Kantana. Iya hadisin Kantana nake buƙata. Shi wannan na Burhan barin gyara masa kyauta. Shi wannan hadisin Burhan kyauta zan gyara masa. Kyauta zan gyara masa hadisin yanda ya karanta shi ɗin nan kwata-kwata babu wani lafazi ingantacce da wannan siyaki da Al-Burhan ya karanta. Ga hadisin nan ingantacce ne, hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, amma sai ya je ɗauko wani lafazi wanda bai inganta ba, wasu lafuza ne cikin Musnad na Imami Ahmad, waɗanda waɗannan lafuza duk ba su inganta ba. Kuma ka tsallake ga lafazin sa nan cikin Bukhari da Muslim. To amma ban san me yasa ka tafi kan waɗancan lafuza waɗanda ba su inganta ba. Amma cikin sauƙi gashi nan cikin Sahihu Muslim a shafi na 288, ga hadisin cikin sauƙi fa, ba sai ka sha wuya ba. Yanda hadisin yake, hadisin Anas ibn Malik ne. Wato in dai kana so a cakuɗa maka hadisi, in dai kana so a rikita ka game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka nemi ɗan izalar Jos. Ka nemi ɗan izalar Jos ka ce karanta maka hadisi. Eh, in dai kana son a yi hauka, a rikita hadisai, a cakuɗa ruwayoyi, To kawai ka nemi ɗan izalar Jos ka ce karanta maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yanda hadisin yake fa cikin sauƙi. An Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik ya ce, kana rajulun minna min banin Najjar. Akwai wani mutum, rajulun minna, yana cikin mu musulmi, ya zo ya nuna cewa shi musulmi ne. Min banin Najjar, yana cikin kabila ta banin Najjar. Qad qara al-baqarata wa ala Imrana, ya haddace Baqara da Ali Imran. Wa kana yaktubu li rasulillah sallallahu alaihi wasallama, har ya samu kusanci, yana iya rubuta, yana cikin masu rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Fanṭalaqa hariban hatta lahiqa bi ahli alkitabi, sai ridda, sai ya gudu ya koma wajen Yahudawa ya kafirta. Qala farafa'uhu, da ya je sai suka ɗaukaka shi suka bashi matsayi. Qalu, suka ce, hadha qad kana yaktubu li Muhammad, wannan ya samu kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har yana cikin masu rubuta wa manzon Allah wahayi. Fa a'jabu bih, fama labisa an qasama Allahu unuqa fihim. Da ya koma yayi ridda, sai suka bashi matsayi suna girmama shi, sai suka bashi matsayi a cikin su suna girmama shi. Kama a ce mutum ne ahlus sunna ya koma Tijjaniya, ka san ya je matsayi za su bashi, su dinga nuna shi suna cewa ai da yana cikin waɗanda suke cewa Tijjaniya ba kyau, yana cikin waɗanda suka ce Tijjaniya mushrikai ne, ko aƙidun Tijjaniya na shirka ne, amma kun ga yanzu ya dawo ya gane gaskiya. To shi ma haka, da ya koma wajen Yahudawa sai suka bashi matsayi, sai ya kama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya mutu, fa hafaru lahu fawarauhu, sai suka haƙa masa kabari suka binne shi. Fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha, thumma adu fa hafaru lahu fawarauhu, fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha, thumma adu fa hafaru lahu fawarauhu, fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha fatarakuhu mambuza. Wannan mutum yayi ridda, da farko musulmi ne, ya zo ya musulunta, ya haddace Alqur'ani, ya haddace Bakara da Ali Imrana, har ya samu kusanci yake rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Daga nan kuma sai yayi ridda ya koma wajen Yahudawa, ya kama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai Allah ya kashe shi. Bayan mutuwarsa sai Allah ya nuna wata aya saboda zagin da yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah bai ƙyale shi ba. Sai Allah ya nuna wata aya a kansa, sai Allah ya nuna wata mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan zagi da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da suka ɗauki gawarsa suka binne shi, suka wayi gari sai suka tarar ƙasa ta bulluko shi waje. Suka ƙara haƙa masa kabari mai zurfi a rana ta biyu, suka ƙara binne shi, suka wayi gari ƙasa ta bulluko shi. Suka sake binne shi a rana ta uku, suka tarar ƙasa ta bulluko shi. A ƙarshe dai suka gane cewa wannan lamarin Allah ne, ba wai sahabban manzon Allah ne suke haƙo shi ba. Dan a farko sun yi zaton sahabbai ne suke haƙo shi, sai su ce mu yi kabarin mai zurfi sosai. To wannan abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya masa wannan shine zagin manzon Allah yayi, ya zagi shugaba na gaske, ya yi tawaye ga shugaba na gaske, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma tawaye ga shugaban ƙungiya, tawaye ga Alhaji Sani Jingir, ba zai taɓa ajalinka ba, ba zai taɓa arzikinka ba, ba zai taɓa darajarka a wajen Allah ba. Wanda yi masa tawaye zai taɓa maka addini, wanda yi masa tawaye zai ƙasƙantar da kai a wajen Allah, wanda yi masa tawaye zai ja maka fushin Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma Sani Jingir, ko kai masa tawaye ko ba kai masa tawaye ba, wannan ba shi da alaka da addini. Bin Sani Jingir wannan ba addini ba ne.
Yi wa Sani Jingir biyayya ba shi da alaƙa da abin da manzon Allah ya zo da shi, ba shi da alaƙa da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba ta fahimce ni. Kai, bin Sani Jingir, irin biyayya da kuke wa Sani Jingir, biyayya ce wacce za ta raba ku da Allah, ta raba ku da manzon Allah, ta raba ku da addinin musulunci. In ba ku yi hankali ba, ba ku yi wasa ba. Ina ba ta fahimce ni. Saboda manzon Allah ya ce ku yi dama, Sani Jingir ya ce ku yi hagu. To mun ga kuna bin Sani Jingir, kuna ajiye umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah zai karantar da sallah, Sani Jingir kuma ya muku umarnin cewa abin da ya tabbata daga manzon Allah kar ku yi. Kuma sai mu ga kun bi Sani Jingir, kun ajiye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, kun ajiye abin da ya inganta a hadisi. To haka ku biyayyar da kuke wa Sani Jingir biyayya ce da za ta halakar da ku, biyayya ce da za ta jefa ku cikin fushin Allah, biyayya ce wacce za ta lalata muku addini. Ka gane alburhan? Haka ni ba ni da wani dalili a shari'ar musulunci wanda na sani wanda ya ce min in bi Sani Jingir, ba ni da shi. Amma ina da dalili da dalilai masu yawa da na sani waɗanda suka ce min in bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in bi kuma duk wanda ragamar shugabanci ko jagorancin al'umma take hannunsa.
Watan Ramadana wadda ni na fito na nuna cewa mata su fito bayan rabin dare da sunan sun tafi sallan tahajjud bai da asali a musulunci. To an samu wasu ƙananan almajirai masu ƙananan shekaru wadda ba su da sun zo suna ta zage-zage. Abu Ubaida bin Jarrah ya ce tunda da karu Abu Ubaida bin Jarrah ya ce tunda naji manzo Allah ya faɗi haka da rinka bunsa ya ji ya mutu a ƙasar Iraki. Bayan rabin dare da sunan sun tafi sallan tahajjud bai da asali a musulunci. To an samu wasu ƙananan almajirai masu ƙananan shekaru wadda ba su da shugabanni, ba su da tarbiyya, sun zo suna ta zage-zage. Daga cikinsu akwai wannan yaro Baffa Hotoro, wanda ni tausaya masa nake yi domin bayi da tarbiyya. Kuma ina masa nasiha da cewa rantsuwar da ya rantsi cewa duk izalar Jos jahilai ne, sai ya yi kafara.
To, abu na farko shine maganar fito da mata zuwa masallaci. Cewa ana fito da mata zuwa masallaci. Wannan topic ne wanda yana cikin maganganun Kantana da muka yi masa raddi. Cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi magana wacce bai kamata ku ɗauki maganar Alhaji Sani Jingir ku ajiye ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Manzala ya ce kar ku hana mata zuwa masallaci. Kar ku hana mata zuwa masallaci. Duk lokacin da matarka ta tambaye ka zuwa masallaci, kar ka hana ta. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne ingantacce? Eh, hadisi ne ingantacce cikin Bukhari da Muslim. To, manzon Allah ya ce kar a hana mata zuwa masallaci. Alhaji Sani Jingir kuma ya ce a hana mata zuwa masallaci. A ƙarƙashin shugabancin Alhaji Jingir a hana mata zuwa masallaci, ƙarƙashin shugabancin manzon Allah kuma kar a hana mata zuwa masallaci, in ji manzon Allah. To mun ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu mun ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu yi aiki da shi. Shine haramun ne idan mace ta ce za ta je masallaci a hana ta. Saboda haka manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Na danna maganar Kantana mai ban mamaki wacce ya yi a wancan karan, cewa tunda manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mata wa salatu kunna fi buyuti kunna khairul lakunna, tunda manzala ya ce wa mata sallar ku a gidajenku ita ce mafi alkhairi, Kantana ya ce to in dai ba su yi sallar a gidajen nasu ba, to wannan ya nuna ba dan Allah za su fito masallacin ba. Kaga wannan fahimta babu inda za a same ta in ba ƙarƙashin tafiyar Alhaji Sani Jingir ba. Na ce musu a musulunci gabaki ɗaya a kawo mun wanda yake da wannan fahimta. In mace ba ta yi sallah a gidanta ba ta ce za ta zo masallaci, to ba dan Allah za ta zo ba. Wannan fahimta ce ta Izalar Jos ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Jingir. Wannan fahimta babu ita a addinin musulunci kwata-kwata, saboda babu wani jahili a addinin musulunci baki dahumi da zai yi wa wannan hadisi wannan fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana mata zuwa masallaci ba. Hasali ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama galibin mata a masallacin manzon Allah suke sallah. Sahun mata yana nan tabbatacce kullum a masallacin manzon Allah, sahun mata yana nan. Har manzo Allah yake cewa khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Yake cewa kuma khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Zuwan mata masallaci abu ne sananne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abu ne sananne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ga ɗan malamin ƙungiyar Izalar Jos yana nuna cewa haramun ne mace ta fito daga gidanta zuwa masallaci, musamman ma da daddare. Kar ta zo masallaci, haramun ne. Kaga waɗannan ba ƙananan jahilai ba ne, kiransu da jahilai wannan adalci ne aka yi musu. Adalci ne in jahili ya yi magana ya gama, in ya ƙare kace masa jahili ne, kada ya ta faɗa yana cewa an zage shi, an ci mutuncinsa. A'a, wannan shine iyakacin adalcin da za a iya yi masa, saboda ita ce magana gaskiya a kansa. To daka
A cikin watan Ramadana, wadda ni na fito na nuna cewa mata su fito bayan rabin dare da sunan sun tafi sallan tahajjud bai da asali a musulunci.
A ƙarya ne, ƙarya kake Kantana kake ko Burhan, ƙarya ne, ƙarya ne. Yana da asali, yana da asali a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kai abin da ya shafi mata fi khususin nisa, akwai hadisi ƙarara manzon Allah ya ba da doka ya ce kada wani ya kuskura ya hana mata zuwa masallaci. Kada wani ya kuskura ya hana mata zuwa masallaci. Duk ran da matarka ta ce za ta masallaci, kar ka kuskura ka hana ta, injiwa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka cewa da manzon Allah yayi sallar mata a gida ita ce mafi alkhairi, wannan baya nufin kuma an hana su zuwa masallaci. Saboda shi wancan malami na Izalar Jos Kantana bai baya bambancewa tsakanin alkhabar wal insha. Cewa wa salatu kunna fi buyutikunna khairul lahunna, hadha khabar. Can kuma da manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, hadha insha. Wannan ana magana da maza, ana magana da maza sai aka yi musu umarni. Me umarnin da aka yi musu? An hana su su hana mata zuwa masallaci. Amma su kuma mata sai aka yi musu alkhabar, labari aka ba su. Aka ce musu yin sallarsu a gidajensu shine mafi alkhairi. Wannan khabar ne. Amma wannan malami na Izalar Jos sai zo ya dinga kwaba yana cewa tunda manzo Allah ya ce su yi a gida sun ƙi. A ina ne manzo Allah ya ce su yi a gida? Ai gaba ɗaya nassin da manzo Allah yake magana da mata gaba ɗaya ba na umarni ba ne, gaba ɗaya ba insha'i ba ne. Laysa nahyan wala amran wala yumkinu an yuqabal bi sadaqta aw kadhabt. Ka gane? Umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu, ai abin nan ne, khabar ne wanda yumkinu an yuqala sadaqta aw kadhabta. Wato ce musu yayi salatu kunna fi buyutikunna khairul lakunna. Ɗaliban ilimi na san suna fahimta ta. Zaka ba umarni manzo Allah ya ba su ya ce ku je ku yi sallah a gidajenku ba, bare in ta taho masallaci a ce ta saba wa umarnin manzon Allah. A'a, manzo Allah ya bata labarin wanne ne yafi alkhairi. In dai ta yadda cewa sallar ta a gida shine yafi alkhairi, To ba ta da wani laifi dan ta zo masallaci. Laifinta ɗaya, ta ce sallarta a masallaci ta fi ta yi a gida. To kaga ta ƙaryata wancan labari da manzon Allah ya bayar. Amma in dai ta yadda da wancan labari dan kuma ta zaɓi ta yi sallarta a masallaci, to manzon Allah ya ce kar a hana ta. Manzon Allah ya ce wa kai mijinta kar ka hana ta zuwa masallaci. To amma waɗannan wane ne zai iya zama ya yi musu wannan karatun da ba dan ma an samu wannan munasabar ba? Na san kuma dole su zo su saurara. Kaga za mu samu ladan su.
To, an samu wasu ƙananan almajirai masu ƙananan shekaru wadda ba su da shugabanni, ba su
Me kake nufi da ba su da shugabanni? Ƙananan ɗalibai masu ƙananan shekaru, kayi gaskiya. Mu ƙananan ɗalibai ne masu ƙananan shekaru. To amma lokacin da aka samu saɓani da kai, kai babban malami mai shekaru, idan muka samu saɓani da kai mu ƙananan ɗalibai masu ƙananan shekaru, ba shekarunka za a duba ba, ba kuma girmanka za a duba ba, ba yawan iliminka za a duba da ƙarancin namu ilimin za a duba ba. Dalilanmu za a duba, a duba naka dalilan. E, mu je mu ne ƙananan ɗalibai masu ƙananan shekaru, kai kuma babban malami mai shekarun gaske, kai ne dattijo mai shekaru ga kuma zurfin ilimi da zurfin karatu, mu kuma ƙanana masu ɗan karatu cikin cokali. Abin da ka faɗa gaskiya ne, mu je a haka. Mu ne ƙananan ɗalibai masu ƙarancin shekaru, masu ƙarancin ilimi. To amma muka samu saɓani da kai, ba za a yi mana hukunci da shi wannan abin da ka faɗa ba. Sai a baka gaskiya kawai, a duba cewa mu ƙanana ne, shekarunmu da iliminmu bai fi cikin cokali ba, da haka kai ne mai gaskiya. A'a, ba da haka ake warware saɓani in ya faru ba. Kan abin da muka yi saɓanin za a zo a duba a ga dalilanka, a ga dalilanmu. Mu ƙanana masu ƙananan shekaru za mu iya finka dalili da hujja. Kai kuma babba mai shekaru da ilimi za ka iya zama baka da hujja, baka da dalili cikin abin da muka yi saɓani a kansa. Ka gane?
Su da tarbiyya.
Sannan ba mu da shugabanni ko ba mu da biyayya da tarbiyya da biyayya ga shugabanni, ba su da biyayya, ba su da wato bin shugabanni ɗin. Na gaya maka cewa gaskiya idan maganar biyayya ga shugabanni ne, ka makaro Burhan, saboda al'umma duka za su ba da shaida ni a kaina cewa lallai ni an sanni da girmama shugabanni da yi musu biyayya. An sanni da girmama shi, har ana faɗa da ni idan na ga ana cin mutuncin shugabanni, ana cin zarafinsu akan mimbari. Ina cikin mutanen da suka san darajar shugabanni, suka san darajar shugabanci, kuma suke aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo da ma'anoni na girmama shugabanni da mutunta shugabanci. Ina cikin waɗanda suka shahara da aiki da waɗannan hadisai, har akan yi rigingimu da ni akan haka. To in ka jefa min cewa ba na ganin girman shugabanni ko ba ni da tarbiyya, ba na biyayya ga shugabanni ko ba ni da shugabanni, to kowa ya gane abin da kake nufi. Kana nufin Sani Jingir. Kana nufin ba na ƙarƙashin Sani Jingir, kowa ya gane abin da kake nufi. To in ko Sani Jingir kake nufi, to na gaya maka hanyar da za ka bi ka mai da ni ƙarƙashin shugabancin Sani Jingir. Hanya ɗaya ce, shine zaka kawo mun wancan hadisi na Kantana. Hadisin nan da na rantse na ce duk duniya babu shi. Na ce na rantse da girman Allah duk duniya babu wannan hadisi na Kantana. To ne ka kawo mun wannan hadisin na Kantana, to shikenan za a tsince ni a ƙarƙashin jagorancin abin nan Alhaji abin nan Alhaji Sani Jingir.
Biya sun zo suna ta zage-zage. Daga cikinsu akwai wannan yaro Baffa Hotoro, wanda ni tausaya masa nake yi domin bayi da tarbiyya. Kuma ina masa nasiha da cewa rantsuwar da ya rantse.
Farko dai ba shi da tarbiyya. Ba shi da tarbiyya, to ɗayan biyu ni nake fahimta. Ba ni da tarbiyya shine saboda maganganu masu kaushi da na yi wa malaman ƙungiyar Izala reshen Jos, musamman Kantana.
Da yawa manzon Allah ƙarya, na ce ƙarya ne Kantana. Kuma na ce ina ƙalubalantar ƙungiyar Izala reshen Jos a kawo min wannan hadisi, a gaya min inda wannan hadisi yake, a ɗauko a karanta. Amma ba haka ba, abin da Kantana ya faɗa ƙarya ne. To ina ganin wannan kausasawar da na yi wa Kantana shine rashin tarbiyya ta. Abu na biyu kuma shine bana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Jingir. To wannan ma zai iya maida ni mara tarbiyya a wajenka, saboda bana ƙarƙashin jagorancin Sani Jingir. Ba Sani Jingir ne yake ce min in yi ko in bari ba. Sannan kuma idan aka bawa jahilai ɗan rawani a tafiyar Alhaji Sani Jingir, aka yi wa jahilai ɗan rawani, suka zo suna katobara cikin addini, suna shirme, suna ɓatar da al'umma, nakan tsaya in shiga gabansu in taka musu birki. Nakan gaya musu kuma lafuza masu kaushi don ladabtar da su, don ladabtar da su, irin lafuzan da sahabban manzon Allah suke amfani da su idan suka ga an samu wani marar ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wani yana rashin ladabi ga manzon Allah, yana ƙarya a cikin hadisin manzon Allah, kaga wannan shine rashin ladabi ga manzon Allah. To aka samu mai rashin ladabi ga manzon Allah a cikin hadisan manzon Allah, to irin wannan ana yi masa rashin ladabi sosai dan ya zama jan kunne, ya zama gargaɗi. Kama abin da wannan ya faɗa, abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa game da ɗaya daga cikin tabi'ai, Nauf. Akwai wani tabi'i Nauf da ya zo yana ƙaryata wani hadisi cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa kadhaba aduwullah. Abdullahi bin Abbas ya ce ƙarya yake yi maƙiyin Allah. Hadisi mai lamba ta 122 cikin Sahihul Bukhari. Abdullahi bin Abbas ya ce kadhaba aduwullah. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan tabi'i Nauf al-Albikali, wannan tabi'i Ibn Hajar ya ce malami ne babba, babban malami ne cikin manya-manyan malamai masu mutunci. Amma saboda wannan kuskure da ya cikin hadisi, Abdullahi ibn Abbas ya ladabtar da shi da wannan lafazi mai kaushi, ya ce masa kadhaba aduwullah, ƙarya yake yi maƙiyin Allah. To idan Kantana ya zo yana wasa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka ladabtar da shi da lafuza masu kaushi, kamar yadda muka koya daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa irin waɗannan mutane akan kausasa musu. To dan ka zo ka kira wannan rashin ladabi, na san jahilcinka ne zai sa kai haka. Malam Burhan, jahilcinka ne zai sa kai haka, saboda shi ma wannan ɗin wani karatu ne mai zaman kansa, muka ce za mu yi maka, za ka iya ɗaukan lokaci mai yawa a makarantar tamu. To amma gashi nan ne maka ishara, je ka duba, je ka kuma karanta sharhin da Ibn Hajar yayi wa wannan hadisi.
Cewa duk izal da alaromin da Allah ya tara mana masana Alkur'ani, manyan malaman duniya gaba ɗaya da Allah ya tara mana su, ko mu san su. Ina fata an gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Habibu, ai ba a gama ba. Ko kana da tsokaci ne a wannan gabar? Eh, kana da tsokaci ne?
Ai shine tsokacin da ke so na yi, to amma dai ina gaba, na ɗauka an gama karatun.
A zauna ka jira mu, Malam Habibu, ba ni minti 10 yanzu zan gama.
To.
Ba ni minti 10 yanzu zan gama. Yawo. Barakallahu fi.
Wannan rantsuwa da yayi, wannan galitsi ɗayan uku sai ya same shi.
Kaga Malam Al-Burhan, rantsuwar da na yi cewa na yi, na rantse da Allah, bari maimaita rantsuwata. Na rantse da Allah, hadisin da Kantana ya karanto duk duniya babu wannan hadisin. Ina buƙatar a ƙaryata ni akan wannan rantsuwar tawa. Izalar Jos, in ba ku ƙaryata wannan rantsuwar tawa ta hanyar kawo hadisin nan na Kantana, Allah ya isa. Allah ya isa tsakanina da ku, Idan kuka kasa ƙaryata ni akan wannan rantsuwar tawa. Wannan ita ce rantsuwata, cewa nai na rantse da Allah, wallahi tallahi na rantse da Allah da numfashi na ke hannunsa, wannan hadisi da Kantana ya karanta, duk duniya babu hadisin, duk duniya babu wannan hadisin. Har yanzu ina kan rantsuwata, kuma Allah ya isa tsakanina da ku idan ba ku ƙaryata ni ba. Allah ya isa, Izalar Jos, in dai kuka kasa fitowa ku ƙaryata cewa wannan hadisin da nace duk duniya babu hadisin, ku ce ga inda hadisin yake, ku karanto shi daga farkon hadisin har ƙarshe yanda Kantana ya karanta, ku nuna mana lambar hadisin, ku karanto mana hadisin yanda Kantana ya karanta shi. In ba ku yi haka ba, to Allah ya isa tsakanina da ku.
Imma ya lalace, imma ƙaramar shekaru ta same shi, gajeren rayuwa, domin izgili ne yi wa addini.
A Kantana, a Kantana kake ko Burhan? Malam Kantana, a lalacewa ko ƙarancin shekaru, wannan a iya ilimi na baya ratayuwa akan bin Sani Jingir ko rashin bin Sani Jingir. Abinda ni nake da aƙida shine bin Sani Jingir ba zai ƙara min shekaru ba, kama yanda rashin bin Sani Jingir ba zai ƙara min shekaru ba. Tawaye ga Sani Jingir da rashin bin Sani Jingir a wannan tafiya tasa ta jahilci da ɗan rawani, idan na ƙaurace wannan tafiya ta Sani Jingir, na kama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tauhidi, ni a iya abin da na sani babu wani dalili da ya nuna cewa hakan zai ja min ƙarancin kwana ko hakan zai lalata rayuwata. Malam Burhan, bari gaya ma wata magana mai yiwuwa ban taɓa faɗarta ba. Malam Burhan, ni yanzu da kake gani na ɗin nan, a gaskiya a nan duniya babu wani abu wanda nake so in yi wanda gaskiya ban gama ba. Ita wannan duniyar, wallahi ni duk abin da kake tunani ake burin yi a duniya, gaskiya ni na gama. Kuma ko yau ajalina ya tabbata, to ina roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta min, ya sa ni cikin rahamarsa, ya sada ni da bayinsa na gari. Amma dai ni babu wani abu ni da ya rage min a duniya wanda na sa a gaba cewa dole sai na yi shi. Ko haka ma alhamdulillah, iya haka ma ni ina wa Allah godiya. Amma dai kawai ni tambaya ta shine, akwai wani dalili da ya nuna cewa dama rashin bin Sani Jingir yana jawo mutum ƙarancin kwanaki a duniya? Yin tawaye ga Sani Jingir zai sa mutum ya yi ƙarancin kwanaki? To ni wannan dalilin ne ban sani ba. Amma idan akwai shi, to Burhan, idan ka dawo da Allah ka kawo mana shi wannan dalilin. Waɗanda suke neman tsawon kwana kaga sai su yi aiki da shi, su samu ɗan rawani, su shiga wannan tafiya ta Sani Jingir saboda neman tsawon kwana. Saboda neman tsawon kwana da doguwar rayuwa. Amma gaskiya ni ba wannan ne gaskiya a gabana ba, kuma na san wannan baya nuna cewa mutum yana kan gaskiya ko yana kan kuskure. Idan yau na mutu, aka ce yau ɗin nan shine ajali na, ban kai gobe ba, to gaskiya ni a aƙida ta wannan baya nuna cewa wai abin da nake kai ba daidai ba ne. Kama yanda idan Allah ya bani shekaru daga nan zuwa shekara 100 ko 200 ina raye, bana tunanin shi ma wannan dalili ne na nuna cewa akan daidai nake. Da haka yawan shekaru ko ƙarancin shekaru baya nuna cewa mutum yana kan daidai ko kuskure. Daidai da kuskure ana gane shi ta hanyar dalili, mai mutum yake karantawa a matsayin dalili.
Kalman da ni na faɗa na ce tahajjud ɗin nan bid'a ne, ni ko ba ni na faɗa ba, Imamu Albani ne ya faɗa. Zan kawo hujjoji guda uku, masu karatu su je su duba. Baffa Hotoro, baka da da'a, baka da tarbiyya.
Kana da tarbiyya wadda ka
Gaskiya ba ni da ɗa'a, haka ne, kuma wallahi ba ni da tarbiyya ga Alhaji Sani Jingir. Abin da yasa ba ni da ɗa'a, ba ni da tarbiyya ga Alhaji Sani Jingir, shine Alhaji Sani Jingir yana umarni da abin da ni a aƙida ta ya ci karo da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa daga nan har a tashi alkiyama, in dai ina raye, ba za ka taɓa gani na a cikin masu ɗa'a da biyayya ga Alhaji Sani Jingir ba. Saboda manzon Allah ba zai ce in yi abu Alhaji Sani Jingir ya hana ni in ba Alhaji Sani Jingir ba. E to da haka maganar da kake faɗa, ba ni da ɗa'a, ba ni da biyayya, in dai ga Alhaji Sani Jingir kake magana, gaskiya ne. Gaskiya ne, lallai ni kangararre ne kuma mai taurin kai, marar ladabi da biyayya ga Alhaji Sani Jingir. Lallai ba ni ba Alhaji Sani Jingir, tafiyar mu ba ɗaya ba. Ni abin da nake aiki da shi shine manzon Allah ya ce, duk abin da ya tabbata a sunna zaka ga ina yi. Da haka kaga me zai haɗa ni da Alhaji Sani Jingir? Ai ba abin da zai haɗa ni da Alhaji Sani Jingir, inda nayi daban, inda Alhaji Sani Jingir yayi da ku daban. To da haka lallai ni marar tarbiya ne, marar ladabi ga Alhaji Sani Jingir. Eh, amma kana nufin ga hadisan manzon Allah ne ba ni da ladabi, to kawo min hadisi guda ɗaya da na saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban yi ladabi da biyayya ga maganar manzon Allah ba. Kawo min. Eh, in dai kana magana game da Alhaji Sani Jingir, nan kuma gaskiya kake. Amma kana magana game da hadisan manzon Allah ne ban musu ladabi ba, ban musu biyayya ba, kawo min.
Kana da manya a gaban ka, waɗannan maganganu da kake da ba za ka yi su ba. To amma tunda baka da shugaba, zaman kanka kake yi, dole duk abin da ya fito a baki ka furza dan.
Wai me kake nufi ba ni da shugaba ne? Na tambaye ka tun ɗazu, me kake nufi ba ni da shugaba? Ina da shugaba daga shugaban ƙasa har kansila, duka na yadda cewa shugabanni na ne. Akwai sarakunan daular Usmaniya, daula ta Usmanu ɗan Fodiyo, duka na yadda shugabanni ne. Ina biyayya gare su, ina musu biyayya sau da ƙafa. Ka gane? Har ma ana faɗa da ni idan ana cin zarafinsu ko ana taka mutuncinsu. Ina ba da kariya ga mutuncinsu, na yadda da shugabancinsu, kuma ina ganin wajibi ne a yi musu biyayya cikin abin da ba saɓan Allah ba. Da waɗannan shugabanni daga shugaban ƙasa zuwa kansila, da waɗannan shugabanni na daula Usmaniya, daula ta Usmanu ɗan Fodiyo, duka waɗannan kowa ya san ni na shahara da cewa a yi musu biyayya sau da ƙafa, kada a yi fito na fito da su. Har in ma mutum ya zaka ga mutum yana cin zarafin shugabanni yana cewa to yanzu kada a bari Baffa Hotoro ya samu labari. Ana tunanin aka ci mutuncin shugaba, aka ci zarafinsa, in na samu labari zan fito in yi magana. Ba na yadda a ci mutuncin shugaba. To me kake nufi cewa ba ni da shugabanni? Ba ni da Alhaji Sani Jingir? Eh, ba ni da Alhaji Sani Jingir. Ban yadda da shugabancin Alhaji Sani Jingir ba? Eh, gaskiya ne. Gaskiya ni ban yadda Alhaji Jingir shugaba ba ne. Eh, ni ban yadda Alhaji Jingir shugaba ba ne. Alhaji Jingir wannan shugabanku ne na ƙungiyarku. Eh, shugabanku ne na ƙungiyarku. Ƙungiya ta raba kan al'umma, ƙungiya ta raba kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shugaba ne na taku ƙungiyar. Amma in dai shugaba mai riƙe da ragama ta gudanar da al'umma da jagorancinsu, shugaban da yake riƙe da sojoji, shugaban da yake biyan sa albashi, shugaban da yake kula da boda, shugaban da kula da boda yake hannunsa, shugaban da jami'an tsaro suke ƙarƙashin gudanarwarsa, in dai waɗannan shugabannin ne, to gaskiya ni na yarda da su kuma ina biyayya gare su, ina dogaro kuma da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka koya mun wannan. Ka gane?
Saboda haka Baffa Hotoro, rubuce da ka ci. Na ɗaya, na ce ka duba littafi da ake kiransa Silsilatul Huda wan Nur, rakami na 719, da abin da Imamul Albani ya faɗa.
To jama'a, ku mai da hankali, wannan shine abu na ƙarshe. Zai karanta mana fatawar Sheikh Nasiruddin Al-Albani game da tahajjudi, cewa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce tahajjudi bid'a ne. Dan haka ba Burhan ne ya ce tahajjudi bid'a ba ne, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ne. To bari mu ji.
Al-Albani rahimahullah, sallar tahajjud allati tuqamu, wacce ake yin ta fil masajid, a masallatai, la asala laha, bata da asali, fi shari'a, cikin musulunci.
To kun ji yana karantawa daga Silsilatul Huda wan Nur cewa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce sallar da ake yi ake ce mata tahajjudi da daddare la asla laha, ba ta da asali. To mu je.
Lam yaf'alu har Rasul sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aikata ba, fi jama'atin, cikin mutane, a masallaci, yace bai yi ba, fi jama'atin, yace a masallaci, almasajid. Yace wa ma fa'alaha ahadun min sahabati, babu wani daga cikin sahabbai da ya aikata wannan, min ba'adihi, bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba samun wani mutum da ya tara al'umma bayan tarawihi a tashi rabin dare a yi sallah ba, yace ba taɓa samu ba min ba'adihi, wala abana is sahaba, yace hakan nan ƴaƴan sahabbai babu wanda yi min ba'adihim, bayan sahabbai, wala tabi'una, hakan nan wanda suka biyo sahabbai.
Kun san jama'a menene abin tausayin? Wallahi bai san abin da yake karantawa ba, kuma bai fahimci me yake karantawa ba. Saboda idan kana maganar Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin wato Silsilatul Huda wan Nur, a Sheikh Nasiruddin Al-Albani gaba ɗaya shi yana magana ne akan abin da ya shafi yin sama da raka'a 11. Amma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ba wai ya ce a yi tahajjudi raka'a 4 bayan sallar isha, a koma a dawo ƙarfe 1 dare a ƙarasa raka'a 10, a ƙarasa raka'a 6 ko a ƙarasa raka'a 7 ko 8. Ba wannan ne Albani ya ce bid'a ba. Ba wannan ne Albani yake kira bid'a ba. Wai a yi sallah bayan sallar isha, a raba tarawihi, a raba ta biyu, a yi bayan sallar isha, a dawo a yi ƙarfe 1 dare ko 12n dare, ba wannan ne Albani yake kira bid'a ba. Shi abin da Albani yake kira bid'a shine az-ziyadatu ala 11 raka'a, a yi ƙari akan raka'a 11 shine Albani yake kira bid'a. Ƙari akan raka'a 11 shine Albani yake kira bid'a. Ina ba da muna fahimta. To ga dalili, akwai ɗalibin Sheikh Nasiruddin Al-Albani da ake kira da suna Abu Laila Al-Asari, wato Muhammad ibn Ahmad Abu Laila Al-Asari, wanda yake da mauqi'i da ake kira da suna Da'watuna Awwalan As-Salafiyya Ahlul Hadith wal Asar. A yayi wani ƙarin bayani game da ita wannan fatawa ta Sheikh Nasiruddin Al-Albani, yana cewa: alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Sai ya ce: ikhwatal iman, fi misli hadhihi al-ayyam min kulli am. Yace a irin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe na watan Ramadan a kowace shekara, wa hiya ayyamul ashr al-akhiratu min Ramadan, waɗannan kwanaki na goman ƙarshe na kowane wata, waɗannan kwanaki na goman ƙarshe na kowane wata, yusalluna fi ba'd al-masajidi salatat tarawih 11 raka'a. A masallatai daban-daban ana salatu tarawihi raka'a 11. Yace summa ya'uduna li salati tahajjud marratan ukhra fi nafsi layla, sai kuma aje a dawo 12n dare ko ƙarfe 1n dare, bayan an yi raka'a 11 bayan sallar isha, sai a dawo kuma fi nafsin laila da daddare, fa yusalluna fi hadha masjidi, sai a sake yin sallah witran, sai a sake yin irin wannan sallah da aka yi bayan sallar isha, a sake yin wata raka'a 11, witru tarawih wa witru tahajjud, sai a yi wutiri biyu. Ɗazu an yi wutiri, yanzu ma a sake yin raka'a 11 a yi wutiri.
Ma'a ziyadati ala 11 raka'a, kuma ai sallah sama da raka'a 11, litabluga 21 raka'a. In aka hada sai su zama raka'a 21 kenan. Sai ce wa hadhal fi'l, wannan aiki, kana yunkiruhu shaykhuna al-walid al-imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Yace wannan shine abin da Sheikh Nasiruddin al-Albani yake musantawa, yake cewa bid'a ne yin raka'a 21 da yin wutiri sau biyu. Bal kana yu'abbiru anhu bid'a, kai yana ce masa ma bid'a. Yace li anna salatat tarawih hiya min qiyamil layl, saboda salatat tarawih qiyamul layl ne, wa qiyamul layl mahdudun bi adadin raka'at wa huwa 11 raka'a. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana ganin qiyamul layli an iyakance shi da raka'a 11, haramun ne kai ƙari akan raka'a 11. Sai ya ce wa salatu tahajjudi aidan hiya min qiyamil layl, da haka salatu tahajjudi ita ma qiyamul layli ne, bai halatta tafi raka'a 11 ba. Sai ce fala yajuzu an yazida majmu'u raka'ati tarawih wat tahajjudi an 11 raka'a. Da haka bai halatta sallar tarawihi da aka yi ta bayan sallar isha da sallar tahajjudi da aka dawo ƙarfe 1 dare, kada in aka haɗa adadin raka'o'in ya fi raka'a 11. Ya ce fa hadha taqsim huwa alladhi ankarahu shaykhuna rahimahullah. Yace wannan shine abin da Albani ya ce bid'a ne. Wa ana alladhi a'lamu, ya ce amma ni Abu Laila, ɗalibin Sheikh Nasiruddin Al-Albani, abin da na sani an shaykhina, game da malamin mu Sheikh Nasiruddin Al-Albani, annahu kana yadhhabu min baitihi, shi kansa Albani ya kasance yadhhabu min baitihi, yana fita daga gidansa, li masjidi Salahuddin fi Oman, yana zuwa masallacin Salahuddin a garin Oman, fa yusalli hunaka, yana yin sallah bayan sallar isha, hunaka al-isha, yayi sallar isha khalfa Sheikh Abu Malik Shaqara, a bayan wani limami Abu Malik Shaqara afahu Allah. Thumma yusalli arba'a raka'at min at-tarawih. Bayan an idar da sallar isha, Albani yana bin su raka'a huɗu na tarawihi. Thumma ya'uduna li buyutihim, sannan Albani ya dawo gida. Thumma yarji'u shaykhuna marratan ukhra as-sa'ata al-wahida ba'da muntasifil layl. Albani kuma sai ya sake komawa masallaci ƙarfe 1n dare, liyutimmu salatal qiyam, dan a ƙarasa wannan sallah da aka fara, aka yi raka'a huɗu bayan sallar isha. Kaga yanzu saura raka'a nawa kenan? A raka'a 11 an yi huɗu, saura nawa? Saura raka'a bakwai kenan ko? Saura raka'a bakwai. Sai ya ce Albani sai ya dawo, thumma yarji'u shaykhuna marratan ukhra, Albani sai ya sake dawowa masallaci as-sa'atal wahida, ƙarfe 1 dare, ba'da muntasifil laili, bayan rabin dare ya tafi, liyutimmu salatal qiyam bi nafsil masjidi. Albani ya sake dawowa wannan masallacin a cika sallah da shi, bi salati arba'i raka'atin ukhra, a sake yin raka'a huɗu bayan da ɗazu bayan sallar isha an yi raka'a huɗu, wa salatu raka'atil witr, da kuma raka'a uku da za a yi su a matsayin wutiri. Wa bidhalika tatimmu salatuhum 11 raka'a, da haka ne sai zama sun yi raka'a 11 ala sunnati sahiha, kama yanda sunna ta tabbatar da haka, duna ziyadatin alaiha, ba tare da an yi ƙari akan raka'a 11 ba. Yace wa hadha ma yanfi ma yatadawaluhu al-ba'd. Yace wannan shi zai ƙaryata mana abin da wasu mutane suke jinginawa zuwa ga Albani, bi adami wuqufihim ala haqiqati fatwa Sheikh wa fi'lihi, saboda ba su tsaya kan fatawar Sheikh Albani ba, ba su san fatawar Albani ba, kuma ba su sanya Albani yake yi ba. Fatanabbahu li hadha al-amr, barakallahu fikum. Yace jama'a, lura da wannan. Hadana Allah wa iyyakum, Allah ya shiryar da ni da ku. Almarji, ka je ka duba Silsilatul Huda wan Nur, ka duba kaset na 719. Wannan ɗalibin Albani ne Abu Laila, sai ya bayani cewa Albani da shi ake yin tarawihi bayan sallar isha, kuma da Albani ake dawowa ƙarfe 1n dare A yi tahajjudi. Da haka fatawar Albani da wancan malamin ƙungiyar Izala mai ɗan rawani yake karantawa, bai san me inda fatawar ta dosa ba, bai san ma'anarta ba. Shi Albani yana maganar haramcin yin ƙari akan raka'a 11. Masu yin raka'a 11 bayan sallar isha su dawo ƙarfe 1n dare su ƙara raka'a 10, ya zama sun yi raka'a 21. Su Albani yake wa raddi, yana musu raddi ba akan dawowarsu masallaci ƙarfe 1n dare ba ne, ba akan mata sun zo ƙarfe 1n dare ba, ba akan an dawo masallaci ƙarfe 1n dare ba, a'a, yana musu raddi ne shi akan an yi sama da raka'a 11. Jama'a kun gane? Shikenan karatu ya ƙare. Shikenan karatunmu ya ƙare. Iya abin da ake nufi kenan, iya saƙonmu kenan. Ka je ka duba Silsilatul Huda wan Nur, ƙasar da 711. To mu je ina Malam Habibu Harun Abu Aman. Za a iya kiran mu WhatsApp call. Burhan, idan kana kusa ka kira WhatsApp call. Ko Burhan ko Kantana, wanda yake kusa ya kira mu WhatsApp call. WhatsApp call only.
Barakatuhu.
Alaikum salam. Malam Habibu, ka riga Burhan kira.
Wala na riga Burhan din kira, amma na ga inda ya dawo to zan dawo.
To shikenan, to bismillah kai Malam Habibu, kafin Burhan din ya zo, yana jin ka yanzu, bismillah.
Shi abin da aka maka lawo karatun nan naka, musamman gabar da shi Alburhan yake ganin kamar ya kawo abu na ilimi, ya buɗe littafi so ɗaya a rayuwa dai an yi abu ba sabon ba. Shi da ya karanto magana wai ga Albani ya ce biɗa. Kamar yadda kai ƙoƙarin ka gaya mai Albani yake faɗi, su me suke faɗi. Yanzu tambayar da muke musu, idan na ƙi yin tarawihi a farkon dare a cikin jama'a, sai na jinkirta bayan muntasifin laili, sai na fita tahajjudi, na ji ne raka 11, suna ganin Albani yana ganin aiki na biɗa shi ma?
Ai to ai shi bai gane ba, shi zai ce maka yanzu, zai ce maka Albani ya ce biɗa kai, saboda bai san abin da Albani yake magana ba, bai san me topic ɗin Albani ba. Ka san in naje, Mala Habibu, ka san naje majalisin nan nasa da yake gayyata ta na Jos, ka san littattafan nan duka sai an sake karatunsu daga farko.
Akar maka Allah, in dai da Burhan ne, wallahi babu abin da zaka ba.
A'a, ai sai na mai da shi, maimakon ni in yi karatun littafin da shi da ɗalibansa duka sai na sake musu littattafan daga farko.
To ai abin da kai ce Sheikh Al-Burhan matsalarsa shine mutum ne wanda ba karatun yayi ba, ba kuma gane maganar karatun yake ba. Yanzu ka ɗauko magana Albani yana magana akan tahajjudi. Me Albani yake nufi game da tahajjudi? Shi fa abin da suke cewa shine wai sallan nan bayan dare yayi, wai a tashi a taho cikin dare. Su ne kadai shi ne ba ma'anar tahajjudi a gurin Burhan.
Shine ma'anar tahajjudi a wajensa, eh.
Wai ya zama wai ba za a yi da wuri ba, wai ba za a yi da wuri ba, wai sai a jinkirta sai a ƙarshen dare. Bayan hadisi ya tabbata da nake take cewa min kullil layli kad autar rasul sama min awwalihi wa wasatihi wa akhiri. Saboda haka shi bai san cewa ita salatul laili wanda ma zai iya jinkirta ta zuwa ƙarshen dare lafiya kalau ta ma falala ba. To shi abin da ya ɗauka.
Ga lafazin nan a cikin Bukhari, Malam Habibu. Gashi nan Umar Ibn al-Khattab ya ce wallati yanamuna anha afdal, inji Umar.
Khairu, ayyuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wannan shi ne abin da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Haka yi zuwa cikin Muwatta ta Malik.
To
Amma shi Burhan bai fahimci me ma'anar tahajjud ba. Da za ku tattauna da shi akan wakala abin da ke gani. Ya fare ma ta'arifin tahajjud din da yake cewa biɗa ne, ya faɗa sai ya bayani dole.
Dole sai ya bayanin menene tahajjud, menene tahajjud. Zaka ji ya ce ba tahajjud ko shi ne wannan sallar da kuke yi.
A dawo ƙarfe 1.
Ba sai can dare ya
Eh, an dawo ƙarfe 1 nan shine.
Ba dawo ba kawai shi yawa shi ba za ku yi da wuri ba. To ai shi a gurin sa ko da ba kai sallah farkon dare ba ma duka. Ka jinkirta kawai tahajjud za ka yi 11 daidai da Imam Albani yake so, 11 daidai. Wuturi ɗaya. Ba shi kenan ba an cika ka'idar Imam Albani ba shi? Shi kowannan aka yi in dai ba a yi da wuri ba a gurin Burhan. Shi fa matsalar fa Burhan kalmar mana kawai ma'anar tahajjudi shi ne shi ke cewa bid'a ce, ita ce wacce ba a yi da wurin nan an yi isha'i.
Kai mutanen nan.
In ba a yi ana yin isha ba to sunan da tahajjudi ta zama bid'a. Wannan bakin jahilci aka rama kallahu.
Kai mutanen nan.
Da inkarin sunnar manzon
Kai haƙuri. Kai haƙuri Malam Habibu, in nace mutanen nan jakai ne, karka ce za ka yi min gyara. Akwai jakai wallahi a tafiyar nan, jakuna na ƙarshe. Akwai jakai.
Abin tausayin
Kuma wai wannan jakin, tsaya dan Allah Habibu, tsaya, ni na fusata, tsaya in yi magana. Wannan jakin kuma yana ganin wato a bashi ɗan rawanin nan ya dinga wa al'umma jagoranci, kuma in ka hana shi ya jagorancin al'umma, ka ce ya koma ya karatu, ko ka ce masa jahili, to wai ka ci mutuncin malamai, ka zagi malamai, ba za ka yi nisan kwana ba. Ba za ka yi nisan kwana ba ma.
Wai za ka mutu.
Mutuwa ma zan yi ni yanzu.
Wai ba ka mutu.
Ni yanzu maimakon ya kashe ni.
Wai yanzu za ka mutu kai.
Ni yanzu maimakon ya kashe ni fa, kawai cewa ne ya kawo min hadisin can da kanta ne ya kawo. Kaga mutum saboda Allah, kada ku ji haushi ku mabiyan ku yi haƙuri dan na faɗi wannan kalmar. Kaga mutum saboda Allah, duk wata ma'ana ta jakanta ta tabbata a kansa, amma ya dage sai ya yi jagorancin al'umma, kuma in za a hana shi rigima za a yi da shi. In za ka hana shi jagorancin al'umma, rigima za ka yi da shi. Lallai shi malami ne, wai hanni ma wai zai kira wai ni zai wa karatu.
Eh, na ji me yake faɗa. Shi ba yanzu matsalar Burhan shi ne. Yanzu akwai wani raddi da zan mai malam da yau zan mai, sai naga kan alallasa shi da yawa. Akwai wani raddi da zan masa, akwai wata matashiya da ya ɗauko kiyayyar sunna a izalar Jos kawai ake samun da duk Najeriya babu wani ƙungiya ko su ba su da kiyayya. Salatu wassalam. Da sai maka Allah irin wanda mutane can Bukhari.
Malam, baƙaƙen jahilai ne, baƙaƙen jahilai ne. Ka bari zan bada misali yanzu.
To shi.
Eh, zan bada wasu misalai yanzu malam. Eh.
Ma.
Eh, ai zaka ji wai yana cewa wai zai karanta, wai littafi nawa ne yace zai karantar da ni ne littafi kaza, littafi kaza.
To ai ko wancan tsohon na APC shugaban nasa da yake
Ka masalil himari, ka masalil himari yahmilu asfara.
Tsohon APC.
Haba malam.
Wancan tsohon APC nasu da suke wa biyayya da yake cewa da duk wanda yake bin Jingir ya zama dan tawaye, wancan tsohon da APC. Yanzu a Najeriya mutum yana da APC, tsohon APC, kawai ka zo ka haɗe ka ce tafiya ki za a Najeriya sai dai abu kawai tsohon APC, wanda kuma bai bi shi ba ya zama dan tawaye in bai bi tsohon APC ba.
Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Amma wannan raddin da zaka yi yana da muhimmanci sosai.
A zan yi raddin.
Eh, lallai a yi shi.
Ya karara ta hadisi ya bake jahilci da izinin Allah za mu yi wa Burhan, tunda dai har Burhan din alhamdulillah shi na yana tsayawa ya su har ya bada amsa, zai gaya maka ta'rifin tahajjud ɗin nan. Sannan Wannan Allah ya sa ya iya.
Wannan yana da muhimmanci sosai. Jazakumullahu khairan.
Allah ya sa ya iya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka dai, da wa muke magana?
Ya haƙuri.
Ka dan matsar da wayarka. Ka dan matsar da wayarka.
Na matsar.
To yi magana.
Na matsar.
Da wa muke magana?
Kana magana da Aminu Idris Musa daga nan jihar Bauchi.
Malam Amiru daga jihar Bauchi, muna maraba da kai. Har yanzu dai baka nisanci wayar taka ba. Eh. Malam Aminu, muna jin ka. Kawai ka dan matsar da wayarka kawai.
To akar makallahu, abin da nake so in tattauna, Allah ya saka da alheri da wannan abubuwa da ake gabatarwa. Kuma muna fatan Allah ya kawo gudunmawa, kuma ƙoƙari da kuke yi wajen a fahimci gaskiya Ko ana so ko ba a so, muna fatan Allah ya ba ku gudunmawa a kai.
Na'am, Allah ya amsa.
Amin. To akarmakallahu, kamar yadda na ga wannan abubuwan kadiyar tana ta ƙara nisa, ni a shawari na a matsayinka na jajirtacce kuma tsayayye wanda sananne ne akan gwagwarmayar irin wayannan abubuwa wanda shari'ar musulunci ya tanadar da irin wayannan tattaunawan, kuma kun sani ka kasance ka yi da ɗan ɗariku a wata ƙasar ma da ba naka ba.
Na'am.
To akarmakallahu, ni a shawari na hawa midiya ba zai zama shine mafita ba. Malaman nan ɗaiɗaiɗai ka san gurarensu da suke zama, kuma kamar yadda wasu ɗalibai daga cikinsu suka faɗa maka cewar gagayyata, ko kuma su malaman suka ce maka gagayyata.
Eh.
Ina ganin maslaha tun da dai akwai tsari da ƙasa ma ta bayar, akan iya sa tattaunawa don a warware matsala.
Kuma baka san, baka da labari na amsa gayyatar shi Kantanan?
Eh, to amsawa ni na ga wani tafiyanka da kace ka je Sokoto don warware wani matsala. An yi haka da sallah, muna ganin ka don muna bibiya. To kuma ba mu ga da yadda kuka zauna kuka warware wannan matsalar ba. To wayannan din ma an san guraren su, an san gurin da da iya samun su.
Da Allah dan takaita akarmakallahu. Abinda nake cewa shine, ya haƙuri, ya haƙuri.
Na'am.
Abinda nake cewa yanzu, kada ma mu je a ce an yi saɓani irin yadda wancan yayi na Sokoto, ya dinga guje-guje, ya ƙi yadda mu haɗu.
Na'am.
Yanzu ni ga masallaci na nan, a zo Kano a same ni. Kuma na ce duk wanda ya zo Kano ya wuce Bompai wajen 'yan sanda. Ko abin nan ɗinmu, headquarter 'yan sanda ta nan jihar Kano.
Wajen kwamishina.
Ya wuce headquarter 'yan sanda ta jihar Kano ya kira ni daga nan, mai yiwuwa ma a nan cikin Bompai ɗin za mu yi munazarar mu mu gama.
Na'am.
A haskawa al'umma kowa ya gani a duniya. Ka gane?
Lallai.
Yanzu kai yanzu ka ɗauki wannan sanarwar daga waje na ka isar da ita gaba. In kana da lambar Burhan ko ta Kantana, ka kira.
Na'am.
Ka gane? Amma wasu a ce akwai wasu wai ɗaliban Kantana. To menene Kantanan ma bare ɗalibansa?
Eh, akarmakallahu, shi ilimi kamar a fahimta na shine, duk da ni ɗalibi ne ƙarami sosai. Baje shi ta cewar ni ina zaune a gefe na kawai ina faɗan abin da na so, ko kuma waɗanda suke goyon bayan abin da na so kawai nake saurara, bai sa al'umma su gane wannan zahirin gaskiyar. Dan dole da ka ɗauki iya janibinka da bayanin da ka yi ne.
Shi ne na gaya maka, ai yanzu magana ɗaya ce ka sake maimaitawa malam. Haka ne, yana da kyau a yi zama.
Malamai nan ya ce ma ya amsa maka.
Waye?
Na jihar Kano ɗin. Shi doctor.
Waye doctor?
Bichi, Dr. Bichi, Dr. Umar Sani Bichi. Ya ce ya amsa maka. Kamar mu muna ta ganin ku yadda kuke tattaunawa.
Yanzu kai kana da lambarsa, kana da lambar shi wannan wanda kace ya amsa, ya sunansa?
A'a, in dai akarmakallahu wannan da gaske kake.
Ina tambaya, tsaya mana, ina tambayar ka cikin nutsuwa, kana da lambarsa, kana da ita ko baka da ita?
Ba ni da lambarsa.
To samo lambarsa, kana ji? Samo lambarsa, ni na wakilta ka. Na wakilta ka ka kira shi ka ce masa na ce ya je Bompai, ni kuma ga kanan zan yi saving ɗin lambar ka. Duk abin da ya gaya maka in ya je Bompai ka kira ni ka gaya min.
Alhamdulillah, kuma duk ran da aka sa a shirye kake don tattaunawa na wannan.
To kuma sai ka na sake maimaita ma wannan, gashi na baka wakilci, je ka kira min shi ka ce ya je Bompai. Ba shine shugaban malamai nasu na nan jihar Kano ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To ka aika min shi Bompai, ka ce ya je Bompai ya kira ni zan zo.
To wannan babu damuwa insha Allah.
Yawa, to mun gode.
Yawa. Yawa.
Amma shi wannan ba a ma san me za mu tattauna ba, tattauna ta mu za ta yi faɗi sosai, saboda shi wannan kusan ɗan ɗariƙa ne ma sosai, jiƙaƙƙe ne sosai, ɗan ɗariƙa ne. Ina kyauta zaton wannan sai an faro ma kan hadisan Muslim.
Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da makomar iyayensa. Eh, shi wannan hadisan ma su ne topic ɗinsa na farko. Kuma ɗan izalar Jos ne, wai shugaban majalisar malamai. Waye ga jagwab? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka ɗan matsar da wayarka, mun ɗaga kiranka. Mun ɗaga kiranka, ka ɗan matsar da wayarka. Salamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdul.
To bismillah mala, a gurguje muna jinka.
Wala mu ba abin da sai dai fata ne.
To Allah ya amsa, Allah ya amsa. Allah ya amsa. Allah ya amsa, muna godiya sosai, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Aminu Usman daga garin Gombe.
Malam Aminu daga Gombe, bismillah.
Malam, ya ƙoƙari, ya ɗawainiya?
Alhamdulillah, muna jinka.
To Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah.
Malam, ni ina da ɗan tsokaci ne akan wannan tattaunawa din.
To bismillah, a gurguje.
Musamman akan maganan da yake cewa baka bin shugabanci ɗin nan. Baka da shugaba, shi yasa kake abin da kaga dama.
Ba ni da shugaba, eh.
Eh, na ce to shi irin shugabancin da suke kai na shi Sheikh Sani Yahaya Jingir da zai kawo musu abu wanda na amma ya kawo a ce an fitar da circular daga national.
Eh, irin wannan shugaban yake nufi, saboda ka san ni dai ba zai ce min na yi tawaye ga shugaban ƙasa ko na yi tawaye ga gwamna ko na yi tawaye ga sarki ko ban yadda da shugabancin shugabannin Najeriya ba. Ka san ni ba zai jefe ni da wannan ba.
Da masu adawa da wannan.
Yauwa, kowa ya san cewa ni an san ni a cikin sahun ladabi da biyayya ga shugabanni. To kaga idan ya ce ba ni da shugabanni, yana nufin ba ni da Jingir, ba ni da Alhaji Sani Jingir, wanda zan dinga bi ina fatali da sunna. Eh.
Kwarai, ga abin da suka tabbata a sunna, amma kuma zai kawo musu a can fitar circular daga national wanda ya saba sunnar, amma kuma su tsoro akan wannan abun.
Kwarai da gaske.
Misali yanzu irin sallama biyu da ake a sallah, da riƙe hannu, a ɗaura hannu akan ƙirji, duk za ka ga a masallatan su sake hannu suke, kuma saboda an fitar da circular cewa daga national kar a yi haka.
To kaga wannan ai iskanci ne ma wannan.
Ba masallaci a ce wala dallin, a ce aminu, da ake ce manta man wa baqahu ta'minu ta'minu mala'ika za a gafarta.
A wannan iskanci ne, ka rabu da su, ka rabu da su, za mu haɗu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana gabata wannan, barka da rana.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Usman Salisu kai tsaye daga Lagos.
Malam Usmanu daga Lagos, muna maraba.
Masha Allah, malam, na kira ne ma fatan alkhairi.
Allah ta'ala ya amsa.
Da kuma nuna farin cikin yadda muke karuwa da bayanan ka a koda yaushe.
Masha Allah.
Malam, muna godiya sosai da karatu da ake mana.
To Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Wannan abu da yake faruwa shi ake cewa wani abu akan matar sarki.
Eh.
Da ta gani.
Eh.
Kuma yana ga karatu kyau.
Eh.
Wannan sai ka rasa me yasa, son zuciya ko yaya?
Eh.
Allah ya taimaka.
Amin, amin malam. Allah ya amsa.
A tashi lafiya.
Muna godiya sosai.
To ina ga jama'a nan za mu dasa aya. Abin da ya shafi neman munazara da suke ta magana a kai, ba mu da matsala. Duk ran da suka shirya su fito, kuma na ba da system ɗin yadda abin zai kasance. Ko a Kano kake, ko a wajen Kano kake, in dai kana nema na da zama, in ka zo kawai ka wuce headquarter 'yan sanda ta Bamfai. Idan ka isa headquarter 'yan sanda ta Bamfai, ka kira ni a waya ka ce ga mu nan a headquarter 'yan sanda ta jihar Kano da ke Bamfai. Da ka faɗa haka shikenan ka gama, shikenan ni kuma zan tashi zan zo in same ka. Ko Kantana, ko Burhan, ko Alhaji Sani Jingir, ko shi wannan shugaban majalisar malamai ta jihar Kano reshen Jos. Wannan ɗan ɗariƙa ɗin, wannan ɗan ɗariƙa za a ce. To kowaye daga cikinsu waɗannan mutum huɗu ko biyar da na lasafta, in ka zo jihar Kano dai ni kake nema ka zama da ni, ka wuce can abin nan Bamfai ɗin nan yadda na faɗa, ka wuce Bamfai sai ka kira ni. Wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan yana ta ƙoƙarin kira tun ɗazu, bari mu ɗaga kiransa na ƙarshe. Assalamu alaikum. Malam, kana ta kira, kana ta ƙoƙarin kira tun ɗazu, ba mu samu ɗaga kiranka ba. Ina jin ka. Assalamu alaikum.